To wannan dambe ya ƙare, za mu ga yadda za a yi na gaba. To ga dai Autan Mamman nan za su taka dambar shida, wato ga shi nan dogon sarƙa a wannan shago a gantsare. Ga Autan Mamman nan yana kewaye fili kamar yadda kuke kallo. To yanzu za a yi ta fa ta ƙare. To ga dai Autan Mamman nan yana ta kewaye fili. Ga kuma dogon sarƙa can a wannan ke shago a gantsare, shi ma ne masa kiɗa na ɓangaren gurmaɗa wanda za su taka dambar shi da Autan Mamman kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano da yake kawo muku wannan dambe. Autan Mamman yana kewaye fili. Ga dai damban nan masu kallon mu. Za a taka tsakanin mashiki Autan Mamman. To, ga nan ana zuga Autan Mamman fa. To. To ga Autan Mamman nan ma zai taka ba. To. To ga Autan Mamman nan yana taka. To Autan Mamman ma ya daga hannu ba. Ya ce ba kowa. To. Ga Autan nan manzana ya kira Autan Mamman yana ba shawara. Yana gaya masa ga yadda zai yi, ya gama gaya masa. To.
To baka dambe. Ka zama dan daudu. Eh, jami'a.
Masu kallon mu ga dai damben za a taka tsakanin shagon a gantsare da shi da
Kana dambe sun ga gwanaye da yawa. Tun sa Ado dan kaure. Eh, su mai gidan sama su sha.
To.
Duk sun yi zamani a
To masu kallon mu, ciniki ya riga ya fada. Ga damban nan, ga damban nan. Autan Mamman shine da bakin wando. Wato shagon a gantsare shine mai dogon wando daga ɓangaren Gurmada. Wannan dambe, dambe na uku kenan, kisa ɗaya. Ga dai damban nan. To wannan shine damban su na uku. Sun yi hadiya diya ba kisa, sun yi a Kano an bige shagon a gantsare. Kuma yanzu Autan Mamman ga dai damban su na uku. Shagon a gantsare ko ya rama ta zama 1-1 ko kuma ƙarawa shagon a gantsare ta zama 2-0. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya. Shagon a gantsare ya kai wata bara mai kyau, amma Autan Mamman ya ja da baya. To ga dai mamma, ga dai lambar na masu kallon mu. Musu bawo Kano yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan yanzu za a yi ta ba. To Kai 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 kai.
Kaddara musulmi ta gashi. Wallahi ya ji kiran Mamman dan sayin na. Subhanallahi. Wannan kamar hannu.
Ya samu Autan Mamman fa. Autan Mamman ya buga. Shagon a gantsare ya ɗauke. Gashi nan.
Hankalin ya tashi. Wuro uban nan.
Ga dai lambar nan.
Mai na ja musu na ainihi. Ba da
To shagon a gantsare ya fara wa Autan Mamman haƙarƙari. To
Allah Yusuf Bangal. Kai sha musu
ga dai lambar nan. Shagon a gantsare akwai wayo. Amma gashi nan dai. Ayya. Ayya. Autan Mamman. Autan Mamman. Gashi nan. Bugawa ake. Ayya. Shagon a gantsare. Ayya, shagon a gantsare. Wallahi ya fara duka Autan Mamman shi ma. Ayya. Ayya. Gashi nan dai. Wallahi shagon a gantsare ya fara. Ayya.
Musa ya sha ruwa fari. Musa ya sha ruwa.
Abusa a sha ruwa. To masu kallon mu, ga dai nan nan an koma turmi na biyu. Wallahi ga dai nan nan shagon a kan tsare. Da shi da autan Mamman komai zai iya faruwa. A shagon a kan tsare zai iya rama kisansa. Autan Mamman kuma zai iya ƙara masa dan ba ne dai. Ga dai nan nan. Isma'u Kano YouTube yake ga muku wannan dambe. Ga damban nan autan Mamman. Autan Mamman ya samu a ciki, amma wallahi ya shawo a tsare ya ɗauke. Gashi nan da ya ce ya masa wai ba. Ya kula ma ciki.
Ya isa. Ya isa, tunda an ciwo ya isa. Da akwai da mara lawan da wani. Dala ya isa ba. Da kuma haura kai da sama, hau sama. Ya yi ciwo a bari. Akwai yaron da za mu binne yau, ka kuɗin kuci. Za mu binne shi yau. Karaka.
Wannan dambe ya ƙare. To masu kallon mu da sauraron mu, gani ga autan dan Bunza. Autan dan Bunza, akwai wani bawan Allah KKG. KKG ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa KKG da wannan sako da ya baka?
KKG, na gode sosai, na ga sako. Ko KKG mutumi na ne, mai gidana ne sosai. In baka manta ba, ba so ɗaya ba kenan ba, wannan mai na farko kuma ba na ƙarshe bane ba. Ya tura kwanaki, ya tura ka bani. Muna mota za mu tafi Abuja. Na gode sosai KKG, kuma ya ce dan Allah ya zo lafiya mu haɗu mu gaisa. Ni kuma yanzu har lafiya insha Allah yanzu in Allah ya so da yanzu Allah ƙara dukiya albarka, mun gode, Allah saka alheri, na gode sosai.
KKG, saƙon ka ya zo gurin autan dan Bunza, kuma ya ce ya gode da wannan saƙo da ka bashi, in Allah ya so ya da yana godiya. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu dai, ku ci gaba da biyo mu in Allah da wayanda suka bada saƙonni a da yawa wanda ba su ji sunan su ba, Allah su kare mana magana wato ta WhatsApp, wayanda in Allah da alis ne dama muke rubutawa insha Allah, tunda wasu 'yan damban ne ba sa nan, kamar sa Alhaji Usman Saudiya, shi ma ya bada 5,000 a bawa bagon autan a bagon Ramadan. Bagon Ramadan har yanzu baya nan. To in Allah da dai muna nan muna jiran sai dawo ko ya zo jihar Kano insha Allah. Muna muku fata alkai. To masu kallon mu, gani ga autan Mamman. Autan Mamman masheki. A masheki akwai wani Muhammad Tasiu. Muhammad Tasiu ya ce a baka 1,500 ka sa kati. Me za ka ce wa Muhammad Tasiu da wannan sako da ya baka?
To da fara, assalamu alaikum. Muhammad Tasiu ko?
Muhammad Tasiu.
To na ga sako ya kawo, na gode ma sosai, na gode sosai, na gode. Allah ya saka da hairan. Sako ya kawo ma masheki.
To Muhammad Tasiu, sako ya zo hannun masheki, ya ce ya gode. Masheki gashi. To sabon masheki ya karɓa.
To na gode sosai, Allah ƙara arziki. Masu kallon mu, a ci gaba da muna addu'a saboda masheki fa ya dawo shika.
Eh, masheki ya dawo shika.
Ko wance na fara shika.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To masheki ya ce a ci gaba da masa addu'a. To gani ga dogon sarka, dogon sarka akwai wani bawan Allah ya bada sako a baka kusan wata ɗaya, sunansa Ashiru na goma, ya ce a baka ₦1,000. Mai zaka ce wa Ashiru na goma da wannan 1,000 da ya ce a baka?
Da gida Ashiru na goma, na ga alkhairi, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya bar zumunci.
To Ashiru na goma, ga saƙonka ya zo hannunsa, saura sanata tawa ya ce ya gode, ya gode da wannan 1,000 da ka bashi, in Allah ya so ya. To sanata tawa, akwai wani bawan Allah wato Ale Sani Kebi da ni da ke ya ba mu ₦5,000, wanda ya bawa sarki Garko Cindo, ya ce turo mana ₦5,000 mu sha ruwa da ni da ke. Ba abin da za mu ce masa sai dai Allah saka da alkhairi. Me za ki ce sanata tawa da wannan kyauta? Sannan akwai kuma Bashir Abubakar Zaga. Bashir Abubakar Zaga shi ma ya baki ₦2,000.
To wayannan bayan Allah me zaki ce musu?
To Ale Sani ka ce ko?
Ale Sani.
Ale Sani, to mun gode. Jama'a Kebbi ai dama garinmu ne. Ba sa manta da ni, yasa ni ma ba na manta da su. Godiya muke, ala ƙara arziki.
Sannan Bashar Abubakar Zaga shi ma ya bada 2000.
To shi ma na gode, Allah ya kai ni zani. Na gode, ala ƙara arziki sosai, na gode.
To Bashar Abubakar Zaga, saƙon da kai ma ya zo gurin sanata Alhaji Ali Saka da Kari. Mun ganar mana taka tsakanin wannan yaron wanda baya jin duka, wato shagon Ebola, da shi da wani ƙarfi ya ba magani daga ɓangaren Jamus. Wannan dai ƙarfi ya ba magani fa daga ɓangaren Jamus, gashi nan ƙarfi ya ba magani. Amma fa shagon Ebola
Magana a saurara.
Ga dai nan bannan, Ga dai nan bannan masu kallon mu.
A saurara. Yanzu ta abin da muke gaya muku ba gobe ne muke saita muku duk Najeriya yanzu, kakaf Najeriya ga baki ɗaya, babu ɗan damban da ake so a gani suna nan gidan. Duk wani ɗan damban da ake so a gani wanda suka je wani garin mutum biyu za su suka suna nan gidan. Muna da makaɗa ɗaya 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 har guda biyu, amma a ce ɗan kallo su biya su zo su zauna ba a dambe, sai dai wani sha babban riga, wani sha wata ya fara shaddarsa ya kame kawai zo a zauna ana wani abun nan.
Ga dai nan bannan.
Gaskiya ne na son gaya muku ba su alif nan ba, kuma ga 'yan damban na 'Yan damban su wani samu wuri ya je ya zauna.
Ga dai nan bannan.
To sai yaushe za a yi? Wallahi tambaya wasu lalacewa a Najeriya. Na rantsa da Allah, na rantsa da Allah, dambe ya kusa lalacewa a Najeriya. Kuma gashi ana haihuwar yara ƙanana suna tasowa, amma ana wulaƙanta sana'ar.
To ga wani nan bana tsakanin Jamus da Kudu.
Ko kana so ko ba ka so, ga yara ƙanana da ake haihuwa, sai ka bari. Dan da mu ma sai mun bari, kai ma sai ka bari.
Ga dai nan bannan masu kallon mu.
A gyara damban, dan bai zama cewa wani abu a Najeriya. Ni kaɗai da rage yanzu, da na ni kaɗai na janye shi ke dambe ya mutu wallahi. Ni kaɗai na rage, duk sauran 'yan kasuwa ne, 'yan nanaye ne. Kuma ana jin haushin mu, ka san mun ce a yi sai an yi, in mun tilasta za a yi za a yi, amma akwai wasu 'yan dambe duk munafukai ne. Za su je wani wuri suna zagin mu, duk muna ji a kunnen mu. Dan uwarsu kuma ko suna so mu ne jagora sai mun tafi za su bi. Da haka muna so mu Kowa ya kai kana jihar Kano za mu fara sikirinin, ko ka tsaya kai dambe ko ka ƙara gaba.
Ga dai nan bannan. Ga dai nan bannan.
Ko ka tsaya kai dambe ko ka ƙara gaba. Ko ka yalo ka yi tafiya ka dawo, bari magana mai ka dawo, mun ga inda da shuguran uban.
Ayya.
Kai da yalo, la ilaha illallah, kada yana alasar mai zaune ya faɗi ba shi gwanin ta yana alasar mu kana muku kana ja da baya.
Ga dai nan bannan.
Wallahi ko ka faɗi ko ya faɗi.
Ga dai nan bannan.
Mai zaune ya faɗi ba shi gwanin ta.
Ga dai nan bannan.
Subhanallah, bai haushi haushi yin muku wayi haushi ran bura ubayi.
To an da ki dan yalo fa. To dan yalo ya kora shi.
Ana za a yi, ana za a yi yalo ko ya faɗi, ana za a yi gindin buhu.
Ga dai nan bannan fa.
Ko ya faɗi wa kashe rami da gurba kashe kashe yaro bai saba ba kashe ya hawa ba kashe farfada ba kai da ba hagu ba. Autan Mamman ka ɗaura hannunka.
Ga dai dan bannan.
Don wanda ka hana ko autan Mamman ka ɗaura hannunka. Shago a kan tsare ka ɗauka hannunka. Amma na gana ga tsare ya ga tsare a kwashi mu gani.
Ga dai dan bannan. To masu kallon mu, ga dan bana an haɗa tsakanin Autan Mamman da shagon a gantsare, wanda yanzu za a buga wannan dambe. Masu kallon mu, kar ku bari a baku labarin wannan dambe, ku biyo mu don kallon wannan wasa. Ga dai Autan Mamman yana ɗaga hannunsa.
To ga dai damban nan.
Kai baka san aikin ka ba. Wancan dan coban yana fama da babban riga, kaga ne ya ƙara ba. Kaga suna kallon ka, yana kira da babban riga saboda kai ya raina ka. Amma tsohon je ya cire babban rigar nan, ya yadda masa ci to ba ka da babban riga dan ubanka. To amma kai ba za ka iya ba, dan sun raina ka.
Ga dai damban nan.
Wallahi sun raina ka. Da ku dinga koyi ko wasu a je ba kuɗi kiɗa ba ne, ka je ka ci nama. Ku ba ku yi koyi. Kada yau a yanzu a yi na ka tafiya ka dawo, amma wallahi babu ƙarfi a jikinka, ka ga ya gaci. Ka da dabarar kanka.
Ga dai damban nan.
Kada yalo, kada yalo. To a tsaida su, a tsaida su, a tsaida su.